Wanka ya sannan ya ɗauro alola. Bayan ya fito ya shirya tsaf, sannan a hankali ya fara tashinta. Bata bari ta fito da fuskanta a cikin blanket ɗin ba, a hankali ta ce, "Na tashi." Murmushi ya sannan ya fita a gidan gaba ɗaya. Tana jin ƙaran motar shi ya fita, ta tashi da sauri. Kallon kanta ta yi, ta kalli breast ɗinta, tana tuna yadda ya dinga yawo da hannun shi a kansu da yadda ya tsotse mata su. Wani irin rintsa ido ta yi, tana jin wani feelings da bata taɓa ji ba yana taso mata. A hankali ta sauka a kan bed ɗin, ta shiga toilet, ita ma ta yi wanka, sannan ta yi alola, ta fito a toilet ɗin. Ta buɗe wardrobe, ta ga kayanta da na akwatinta wanda aka ɗinka mata. Doguwar riga kawai ta saka, sannan ta sa hijabi ta tada sallah. Yasir bai dawo gida ba sai bayan an yi sallar isha'i sannan ya shigo gida. Lokacin Nafisa duk ta gama tsorata, gashi ba waya a hannunta, tana son waya da Anty Nadra ba dama. Kuma ba wanda ya zo gidan, kuma bata kunna TV ba. Ko da aka yi mangariba wanka ta yi, don tunda ta shirya cikin wata atamfa ɗinkin riga da skirt ya mata kyau sosai. Ta yi simple makeup da ya mata kyau domin ita ba ta kwalliya. Kawai ta feshe jikinta da turare, sannan ta hau gado ta zauna tana zara ido, balle da ta ga dare ya fara yi bai shigo ba. Nan tsoro ya kuma kama ta, kawai sai ta fashe da kuka tana kwance a tsakiyar gado. A hankali ya buɗe ƙofar bedroom ɗin. Nafisa da ke kuka bata ji ba saboda kukan da take. Yasir kallon ta yayi murmushi a cikin ranshi, wannan yarinya ƴar shagwaɓa ce. Kukan me take oho? Sannan ya hau gado, a hankali ya janye blanket ɗin a kanta, ya sa hannu ya janyo ta jikin shi ya rungume ta. Ihu za ta saki saboda ta tsorata dan bata san shigowar shi ba. Ya sauri haɗe bakin su waje ɗaya yana kissing ɗinta. Ƙamshin turaren shi shine ya tabbatar mata da cewa shine. Wani ajiyar zuciya ta sauke, ta yi lamu a jikin shi tana amsar saƙonnin da yake bata. Sai da ya sha bakinta sosai, don har ga Allah bakinta yana mishi daɗi kamar na Nadra. Shi ma haka yake da daɗi sosai fiye da nata ma. A hankali ce, "Kukan me kike yi?" Nafisa cikin kunya ta ce, "Daman fa na ga ba kowa ne a gidan, kuma dare ya fara yi, shi yasa na ji tsoro, kuma ba wanda ya zo." Ya ce, "Shine sai kika fara kuka to?" Shiru kawai ta yi, ta yi ƙasa da kanta. Ya ce, "Matsoraciya kawai, ta so mu ci abinci, yunwa nake ji. Na yi mana odan abinci saboda na san baki yi ba, kuma amarya daman ba ta girki ko?" Ya faɗa yana sauka a kan bed. Nafisa ce, "A'a, na so na girka, ganin ban san komai ba ne kan gidan ya sa ban yi ba."
Yasir ya ce, "Shi kenan, gobe zan nuna miki komai. Allah ya sa kin iya girki, kar mu ci jagwalgwalanki," ya faɗa yana sata kallonta. Tsuke fuska Nafisa ta yi, ta sako ita ma akan bed ba tare da ta ce komai ba. Murmushi ya sa hannun shi ya janyo ta jikin shi, ce, "Yi haƙuri matata, wasa nake miki." Nafisa ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Na sani ai." Murmushi ya kamo hannunta zuwa falo, dama already ya ɗauko plate ya ajiye komai. Zama suka yi, buɗe danƙwaleliyar kazar da take ta faman baza ƙamshi an yayyanka ta dama, ya fara miƙa mata a baki. Ƙin ansa ta yi, ta ce, "Zan ci da kaina." Bai takura mata ba. Suka fara ci a tare don daman yunwa Nafisa take ji sosai. Suna haɗa da yogurt, sai fried rice shi ma da ya ji hanta da kaza a ciki. Nafisa bata ci shi ba don ta ƙoshi kan. Suna gamawa ta tashi za ta wanke kayan, ce a'a, ta bar shi, masu aiki za su kwashe. Ba ta yi mishi musu ba. Sannan ta ji ya ɗauke ta cak suka shige bedroom direct toilet. Ya ijiye ta a lokacin ya zuba ma ta ido yadda skirt ɗin ta fito da shape ɗin ta. Limshe ido yayi a zuciyar shi, "Allah na gode maka da ka bani wata mace kamar wacce na rasa, duk da bata kai komai ba, amma alhamdulillahi." Ya san haka ya ishe shi ya more da ita. Nafisa ganin kallon da yake mata yawa, ta ɗebi ruwa cike da tsokana ta watsa mishi a fuska. Murmushi ya sakar mata, ya sa hannu ya janyo ta jikin shi yana murmushi ya ce, "Kina kishin ina kallon kayan alatu na ne?" Nafisa cike da kunya ta shigar da kanta ƙirjin shi, ji ta yi ya saukar musu da shower a kansu. Ruwa mai ɗumi ya fara jiƙa su, ya zame musu kayan jikinta duk. Nafisa kunya duk ya ishe ta, daga ita sai pant da bra. Zuba ma hips ɗinta ido yayi, ya lumshe ido. Nafisa ta hura mishi iska a fuskar shi. Ta ce, "Ni fa bana son kallo haka." Murmushi ya ce, "Ba dole na kalli matata ba? Idan ban kalle ki ba, wata kike so na kalla?" Cike da kishi Nafisa ta sa hannu ta rufe fuskarta da shi ta ce, "To ka kalle ni yanda kake so." Ta rufe fuskarta sosai saboda kunya. Aiko Yasir ido kawai ya zuba mata kamar zai cinye ta. Ji ta ya ɗauke ta cak ya sa ta a bahon wanka, ya sa hannu ya cire mata bra, ya fara wasa da ƙirjinta. Nafisa bata hana shi ba don tana ganin haka da take yi shi zai kwantar mishi da hankali ya manta da Anty Nadra. Zora za ta koya mishi santa ko ta ya ne ta mantar da shi Anty Nadra a zuciyar shi, duk da a wannan harkan ba komai ta sani ba, amma za ta iya bakin ƙoƙarinta.
Yanda yake shan mata breast yana zuƙa yana fitar da wani irin numfashi, hannunta ta ɗaura a saman gashin kanshi mai taushi sosai, duk da ba cika
Tana shafa a hankali tana tura mishi breast ɗinta cikin bakin shi. Ƙara ruɗewa Yasir ya ɗauke ta cak ya fito da ita a toilet ɗin, direct kan bed ya ajiye ta, ya kashe wutar ɗaki gaba ɗaya. A nan ne Nafisa ido ya raina fata. Tana jin yadda ya ci gaba da romancing ɗin jikinta yadda yake so, yana wani irin nishin daɗi, gaba ɗaya ya fara zauce mata, abin har tsoro yake bata. Tana cikin wannan tunanin ta ji abu kamar an soka mata shi a gabanta. Kuka ta saki tare da ƙanƙame shi, tana fashewa da kukan azaba, ta fara dukan ƙirjin shi tana ihun zafi. Ya ƙyale ta, ita ba ta so. Yasir bai ma san tana yi ba, wani irin daɗi yake ji tunda yake bai taɓa kusantar mace virgin ba. Ita ce yau gashi Allah ya bashi matar shi wacce ta kawo mashi budurci ta gida. Kuka yake mata shi ma yana mata sambatu. Yana kuka ta bar shi don Allah ya ji daɗi. Nafisa kuma tana kuka ba ta son ya ƙyale ta. "Wayyo Anty Nadira, ki zo ki taimaka min wannan azabar." Kuka take yi har ta zo ta daina tana ajiyar zuciya. Ta yi ƙoƙarin ture shi amma ta kasa saboda irin riƙon da ya mata. Jikin shi sai rawa yake yana sambatun daɗi. Bayan sati 3 soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Yasir da Nafisa don ta mantar da shi Nadira a cikin zuciyar shi sai wanda ba za a rasa ba. Sosai Yasir yake nuna ma Nafisa kulawa da soyayya. Su Nadira ko da suka je gida haka suka sha firarsu kamar ba abin da ya taɓa faruwa a baya. Nadira Arif kuma kullum ƙara son juna suke kamar za su haɗiye junansu. Dama sun koma sabon gidansu hankali kwance, cikinta ya fara fitowa. Nafisa ita ma ta fara laulayin ciki domin tun daren farko Yasir ya zuba ƙwayayen shi a cikinta. Murna kamar me. Dukansu alhamdulillahi suna samun kulawar junansu sosai. James kam ta haƙura da Arif, ta ci gaba da karuwancinta inda ta kwaso cutar HIV a jikin wani tsohon minista da ya yi tarayya da ita yana da cutar, bata san yana ɗauke da cutar ba. Ta rame ta yi baƙi kamar ba James ba. Ba mai kulawa da ita, hatta Fadila ta gudu ta bar ta, duka 'yan aikinta sun gudu ba za su iya ba. Daga ita sai wata tsohuwa, ita ce kawai take iya kulawa da ita, ita ma dan tana buƙatar kuɗi ne da ba za ta iya ba kam. Amma ba ƙaramin jiki take sha ba, ta yi kuka har ta gaji, ta yi nadaman bin maza da ta yi a baya, ga abin da ya janyo mata. Bayan sati ɗaya ma wani irin baƙin ruwa da tsutsotsi ne suke fitowa a gabanta, ga wani wari da take kamar mushe. Bayan wata 8 Nadira na zaune da ƙaton cikinta a kwance a kan kujera. Ta mimmiƙe ƙafa, Arif yana matsa mata ƙafa saboda kumburin da suka yi. Nadira ta yi wani irin mahaukacin ƙiba, ta kumbura komai sun ƙara cika, ta cika sosai. Ta yi fresh abinta kamar ba Nadira ba. Arif ya ce, "Zaujina." Da ta ce, "Na'am zaujina." Murmushi ya ce, "Idan kin haihu wani suna kike so na sa ma baby girl ko baby boy ɗin?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai ne zaka zaɓi duk sunan da ya dace kai musu huɗuba da shi tunda kai ne mahaifinsu." Hannun shi ya kai saman breast ɗinta da suka kumbura kamar za su faso rigar. Yana shafa yana lumshe ido don ko da cikin nata ya tsufa sosai ta shiga watan haihuwa ba ƙyale ta yake ba, bata hana shi ba. Ya ce, "Aisha zan sa ma macen, idan kuma namiji ne zan sa masa sunan Abba ne." Na da murmushi ta ce, "Kenan sunana zaka sa ma mace?" Ce, "A'a, mace ce zan sa sunan Aminu, idan namiji ne sai a sa sunan Abba na. Ai momi za a yi mata kwara ba ke ba, tunda ke ma sunanta kika ci." Murmushi ta ce, "A'a, a yi yadda ka ce ɗin, daga baya idan Allah ya ƙara bani wani cikin sai a sa nata sunan ɗin." Ɗaukan ta ya cak, duk da nauyin da ta ƙara haka ya ɗauke ta kan bed ya ajiye ta, ya cire mata kayan jikinta. Ta so ta hana shi abin da yake ƙoƙari saboda yau da ciwon baya ta tashi sosai, ga ciwon mara, amma ta san tun da ya yi niyya sai ya yi haka ya sa ta ƙyale shi. Sai dai ya yi ta yin abin shi shi kaɗai, bata taya shi ba, ita idan ta tashi ta fi shi shan wahala sosai. Aiko yana fara ta ji kamar an tokare ta. Ihu ta saki tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana jin azaba. Ganin haka Arif ya ruɗe sosai, ya zara na shi mai da kayan shi, ya ɗauki kayanta ya maida mata duka. Kuka take sosai tana ƙara riƙe bayanta da ya riƙe mata. Gaba ɗaya Arif ya ruɗe, ɗaukan ta yayi cak ya fito da ita, ko hijabi bai tsaya ya sa mata bai kai ta cikin mota. Nadira ihu kawai take ta yi tana kai mishi duka ta ko'ina, tana wayyo bayana zauji zan mutu, mara na zai cire, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana karanto duk addu'an da ya zo bakinta. Arif tuƙi ya fara, gaba ɗaya ya ruɗe, da gudu yake jan motar ya nufa asibiti da ita. Yana isa aka wuce da ita ɗakin haihuwa don kamar haihuwa ce. Kiran Ammi yana kuka, da ƙyar ya faɗa mata me ke faruwa. Ko da Nafisa ta ji labarin Nadira tana asibiti za ta haihu da 'yar cikinta, ita ma ta shirya ta ɗauki motarta ta bar gidan don Yasir baya gari ya tafiya.
Bayan awa 2 Nadra ta haifi kyakkyawan yaronta mai kama da baban shi, yana kama da ita amma a fisge suke kama. But ya fi kama da Arif. Masha Allahu tabarakallah. Allah ya zuba ma yaron kyau, gashi ƙato da shi, amma ta sha wahala kam kafin ta haife shi. Arif hauka ne bai yi ba kawai. Amin da su Granny suna ta lallashin shi, sai da Nadra ta haihu sannan ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. After 4 years, Nadra na zaune akan kujera, ta kwantar da kanta akan cinyar Arif, suna firar soyayya. Sai yaronta mai sunan abbanta, ana kiran shi da Abi, yayi wayo sosai. Yaron akwai kyau kamar ɗan aljani. Suna wasa da yarinyar Nafisa mai suna Asma'u, ana kiranta da Fanna. Wanda da ƙyar ta yadda Yasir ya saka mashi sunan, don ta ce ba za a saka sunan mama ba, sai da ya nuna ɓacin rai sosai sannan ta haƙura aka sa sunan Asma'u. Ta zo yi ma mominta hutu ne. Soyayya kam ba a cewa komai tsakanin Arif da Nadra. Nafisa da Yasir sai mu ce Allah ya ƙara musu zaman lafiya da zaman haƙuri. Jamsu kam Allah ya mata rasuwa. Arif da Yasir sun tausaya mata halin da suka ji labarin da ta shiga. Suka yi ta neman yafiyanta akan abin da suka aikata mata a baya su ma. Sai dai mu ce Allah ya ƙara shiryar da mu da masu irin wannan halin, ya kuma tsare mu da aikata zina. Alhamdulillahi, nan muka kawo ƙarshen littafin Bibi Zuma.